Suka zo hayya hayya, mala'ika ya ce masa, to ka gudu fa, domin wannan mutanen sun shirya za su zo su kashe ka, gashi nan suna zuwa da zuga, za su zo su same ka a masallaci, za su kashe ka. Kuma shi kafinta ne. Shine suka danno. Wato na tsatsallake kisan ne saboda babu lokaci. Saboda haka sai suka danno. Suna dannowa sai suka samu Annabi Zakariya. Yana ganin su kawai sai fita a guje a ƙofar masallaci. To shi Kudus din akwai itace, akwai bishiyoyi, akwai abun nan haka, hawa dan gangara da abun nan. Yana gudu suna bin shi, yana gudu suna bin shi. Sai shaidan ya zo, sai shaidan ya ce masa, yana gudu yana bin sa, yana bin sa, yana bin sa. Shaidan ma shi ma yana cikin mutanen, baya kusa da shi. Sai yana zuwa sai ya samu wani bishiya, amma sunan bishiyan sun ce Isra'iliyat ne, amma ni na yi ne saboda zaƙin labari don ɗalibai su gane. An ce bishiya kam, to ko an faɗa sunan bishiya, ai ko mu muna da sunan bishiyoyi. Akwai marke, akwai mahogany, akwai maɗaci, akwai danya, akwai ɗinya, akwai ainihin bishiyan malmo, akwai ba akwai ba, akwai itacen tsada. Ai tsadan ma sun kai kala. Ni lokacin da nake yaro tsada na san tsada wajen kala huɗu. Wannan gwanda da na sani, ni na san gwanda wajen kala huɗu. Akwai gwandan gida, akwai gwandan daji, akwai gwandan kuma wannan ordinary wanda ake yi mai manya-manyan 'ya'ya, akwai gwanda wanda yake kurzunu kurzunu, akwai na jeji, akwai na abun nan macizai suna zama a ƙarƙashin. Kun gane? Eh, yawa, akwai bishiyan atile ma. To saboda haka dan na faɗa sunan nan don in gyara labari ne. Saboda haka sai ya ce, sai kawai yana cikin gudu, yana cikin gudu, sai bishiya kawai sai ya yi magana: Ka shiga wannan bishiyan, idan ka shiga wannan bishiyan, kana shiga ciki za mu ɓoye ka, ba za su ganka ba. Yana shiga, to da mayafinsa, mayafin kawai, to yana shiga, ya shiga bishiyan, sai bishiyan ya rufe. Bishiyan yana rufewa, to mayafin sai ya zama yana ɗan bakin waje. Suka nemi Annabi Zakariya, suka nema, suka nema, ba su ga mayafin ba, ba su gani ba. Shikenan suka koma gida, suka je suna ta neman shi, suna ta ciza baki, haushi, ai dai bai isa ya dawo ba, ai dai yana zama a masallacin nan ba, wallahi sai mun kashe shi, sai mun kashe shi. Sai shaidan ya ce, ku zo, na ga inda ya shiga, ku zo, ku zo, ku zo, an ji a nuna muku inda ya shiga, ku zo, ku zo, ku zo. Suna zuwa kawai sai ya ce, to kun gani, kun ga wannan ba mayafin shi ba? Suka ce eh kuwa mayafin shi ne. Sai suka ce, to yanzu ya za mu yi, mu tuge itace? Ya ce a'a ha, a'a ha, kar ku tuge, ba tugewa za ku yi ba. To mu banka ma itacen wuta. Ya ce a'a a'a a'a, ba haka ba, ku je ku nemo zarto, zarto wannan ya riƙe ta can ana yankawa a tsaga shi. Kaga in yana ciki ma sai ku tsaga itacen biyu, kun tsaga shi, kuma shi kisa mai walakanci. To in na zo karatu gobe zan ƙarasa wannan kisa. Allah zo na da Najeriya lafiya. Allah ya mini albarka, ya muku albarka, ya mana albarka. Masu sauraro, Allah ya muku albarka. Masu jina a rediyo, Allah ya muku albarka. Masu kallo na a TV, Allah ya muku albarka. Ɗaliban jami'a, Allah ya muku albarka. Ɗaliban polytechnic, Allah ya muku albarka. Ɗaliban islamiyya, Allah ya muku albarka. Ɗaliban wato abun nan, almajirai makarantar allo, Allah ya muku albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Mun manta ba ma yi ma guragu da makafi addu'a, suna jin mu a rediyo. Da guragu da makafi, Allah ya muku albarka. Da kutare da bebaye, Allah ya muku albarka. Da kurame duka, Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Masu hidiman addini, Allah ya muku sakayya. Da mata da attajirai mata da attajirai maza, da malamai mata da malamai maza, da samari ma malamai da samari mata malamai, duka muna roƙon Ubangiji Allah ya ba mu lada kuma ya haɗa mu cikin aljannar Firdausi. Wanda suke da buƙata na alkhairi, Allah ka biya musu. Wanda suke da buƙata na alkhairi, Allah ka sani, Allah ka biya musu. Wanda suke da wani buƙata na yalwan arziki, Allah ka ba su. Allah ka ba mu arziki mai amfani. Allah ka ba mu arziki mai albarka. Allah ka ƙara mana ilimi.